Assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau zan yi cikakken bayani akan yadda ake aikin email kuma dabarun da ake bi ake bude Gmail da yawa a waya ɗaya. Sannan kuma ga waɗanda suka yi aiki suka ga ba a saka musu kuɗin su a balance nasu, ku tsaya ku kasance da ni step by step a wannan bidiyo, domin zan yi cikakken bayani akan hanyar da ake bi ake amfani da shi wannan a Telegram bot ana samun kuɗi ta hanyar buɗe Gmail. Amma kafin mu ci da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Kamar yadda kuke gani, wannan shine Telegram bot din da zamu yi amfani da shi. Na riga na yi bidiyo akan yadda ake aiki da shi wannan Telegram bot din. A wannan bidiyon zamu na ƙarin bayani ne kawai kan wasu matsatsalu da ake fama da su. So a wannan bidiyon ƙarin bayani kawai zan mana. Idan kana so ka yi rijista da wannan Telegram bot din, a ƙarshen bidiyon nan zan ajiye bidiyo wanda ya bayani akan yadda ake rijista, ko kuma ka duba a description ko wajen comment zaka samu bidiyo wanda ya bayani akan yadda ake amfani da shi wannan Telegram bot din. Yana da kyau ka kalli bidiyon ko yadda ake aiki da shi wannan Telegram bot din, domin idan baka san yadda zaka yi amfani da shi ba, zaka je kai wahalan banza ne kawai. So kamar yadda gani a nan gurin, so wannan aiki ne da ne nan gurin a gurin, so za ku ga balance ɗin yana a zero. So a balance ɗin za ku ga yana a zero. Wajen ɓangaren kuma hold ɗin nan za ku ga ina da 0.17 a USDT kamar yadda gani. So a nan gurin, misali idan kai aiki na farko, misali wannan aiki ne da na yi, so gashi nan na yi aiki, an bani aiki, gashi nan ina kan yin aikin, gashi nan. So na zo nan, so a nan gurin na kammala aikin, shine suka samun kuɗi na, gashi nan a kuɗin Najeriya 0.17, naira 240, gashi nan suka samun, gashi nan suka ce fund will be transferred to the main balance after 3 days hold. So misali bayan ka kammala aikin ka, za ka ga sun ajiye maka shi ne a bangaren hold. Gashi nan idan za ku ga balance ya ƙara nan, gashi nan hold balance, holding balance namu ya koma 0.34 ko idan ya kwana 3, za ka ga wajen hold balance nan ya koma a balance, shine wanda za mu iya cirewa. Duk aikin da kai, sai bayan kwana 3 a baka damar ka cire. So ga na ci gaba da aiki, ana ta saka mun, ana ta saka mun kamar da gani. So ga nan har kuɗin da ku gani da 0.3 ne, za ku ga nan ya koma 0.68. A nan gurin za ku ga ya koma 0.85. So hanyar da na bi na samu wannan kuɗin shine ta hanyar buɗe email. So akwai mutanen da suke fuskantar matsaloli ta hanyar amfani da buɗe email. So hanyar da ake bi don buɗe email da, so misali a farkon buɗe Gmail naka, ta yiwu a ce ka rabu da buɗe Gmail da. To idan ka rabu da buɗe Gmail da, idan ka fara amfani da shi, misali ka buɗe email guda biyar ko a bakwai haka, so za su buƙaci, idan ka buɗe irin guda bakwai ɗin nan ko biyar, za su buƙaci kai verify na phone number. So wajen verify na phone number ɗin nan shine ake fuskantar matsala. So hanyar da ake bi shine, so ko dai misali layin, misali SIM 1 ɗina shine nake amfani da shi da data a wayana, sai na kashe datan wayana na koma da shi SIM 2, ko kuma kai connecting na WiFi. So idan kai haka, zaka jira na tsawon awa 1 ko kuma minti 30, sai ka dawo ka sake shi wannan SIM 1 ɗin, zaka cire shi ne. Misali layin da na yi amfani da shi a SIM 1, na yi aikin buɗe Gmail da shi, so sai na koma da wannan SIM ɗin na SIM 2, sai na buɗe data a SIM 2 ɗin nan, in je na sake buɗewa da shi. Idan ka amfani da wannan strategy ɗin, tabbas ana buɗe email. So ni kaina na gwada wannan hanyar kuma na ga tana aiki, shi yasa ma na ce zan ma mutane ƙarin bayani akan wannan. Sannan kuma idan wannan hanyar bata maka aiki ba, dabarar da zaka yi ta biyu shine, idan kana da layuka da yawa, so duk inda ake buƙatar verify phone number ɗin nan, za su ce suna buƙatar verify na phone number. Abin da zaka yi shine zaka cire layukan naka ne guda ɗaya. Idan kana da layuka da yawa kenan, sai ka saka layin, sai ka saka wani layin a wayan. To shi layin da zaka saka ya kasance ba a buɗe email da shi ba. Idan ba a buɗe email da shi ba, za su baka damar kake verify na phone number. Lamba ɗaya za su baka damar kake verify idan sun buƙaci wannan verify ɗin. Idan kai amfani da number da ba a taɓa buɗe email da shi ba, za su buƙaci kai verify na wannan phone number verification ɗin. So shikenan, idan kai wannan verify ɗin, za a baka damar kake buɗe email da ko dai kai switching ɗin layi, ka buɗe data a wani layin da ba a taɓa buɗe email da shi ba, ko kuma dai ka samu layuka kake ciccirewa. Misali in wannan ya baka matsala, ka cire kamar da wannan, in wannan ya baka matsala, ka cire da wannan. Don har kai amfani da wannan strategy ɗin, tabbas zaka buɗe email da yawa a rana. Muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV. Village. Idan tambaya, ajiye a comment section, sai idan mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.